Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Shi dai Nazifi kansa na ƙasa, bai ce komai ba. Ganin haka sai Abdullahi ya ɗago kansa yana faɗin, "Abba, haƙuri za a yi, duka abin bai kai haka ba. Kuma idan Nazifi na da laifi, ita ma Sakinar ai da nata laifin. Ko me bai dace tana ƙarƙashin sa ta dinga nuna kamar ita ke auren sa ba. Ya kamata shi ma Abba a duba wannan matsalar." Ya faɗa kansa tsaye. Da mamaki Alhaji Badamasi ke kallon sa, domin dan sani ya san Abdullahi, domin ko gaisuwar surukai tare suke zuwa. Amma bai taɓa tsammanin haka yake da tsaurin ido ba. Alhaji Badamasi ya shiru kafin ya ce, "Na ji maganar ka, amma ai ban ga bambanci ba, domin ya san diyar wanda ya aura. Sakina ta yi karatu ba ma a ƙasar Najeriya ba, ta yaya kake tsammanin za ta zauna ba za ta yi aiki ba? Kuma idan ta samu aikin, ai ya san yanayin irin wannan aikin. Tunda ya ji ya gani, dole kuma ya yi haƙuri da yanayin tsarin, tunda shine ya ji kuma ya ce ya gani." Ya faɗa cikin halin koyin kula. Abdullahi suka kalli juna shi da Nazifi kafin Abdullahi ya kaɗa kai yana faɗin, "Duk da haka dai Abba, ya kamata a duba. Shi aure ba abun wasa ba ne, ibada ne, wanda in suka rabauta dukkaninsu sai su samu aljanna ta wannan hanyar. Abin dubawar shine, ko ma menene, ai shine mijinta, ya kamata ta riƙe shi ta bashi girman da Allah ya riga ya bashi." Alhaji Badamasi yayi kasake yana kallon Abdullahi da sauraron sa, a ransa yana faɗin, "Wannan yaron ya cika iya yi da sana bantsiya, babu tsoro a cikin ransa, ballantana wani fargaba." Cikin dakewa ya ce, "Oke, shikenan, dukkaninsu sai su taru su gyara, amma dole ne ya barta idan wani aikin ya taso, bana son wani hayaniya, tunda ya san yanayin aikin matarsa." Nazifi ya kaɗa kai yana faɗin, "A yi haƙuri Abba, insha Allahu hakan ma ba za ta sake faruwa ba." Alhaji Badamasi ya ce, "Shikenan, ya wuce tunda ka zo ka ba da haƙuri, amma magana ta ƙarshe, kar ka kuskura ka sake saka hannu ka ce zaka daki Sakina. Idan wannan karar na kau da kai, idan ka sake, wallahi azim zan rufe ido na ci mutuncinka." Ya faɗa cikin kakkausan murya. Nazifi ya dake yana faɗin, "Na ji Abba, amma ita ma Sakinar ku ja mata kunne, ai ya kamata a matsayina na mijinta idan wani tafiya ya kama ta ta dinga neman izini na, ba wai ta riƙa bani umarni ba." Ya faɗa shi ma cikin ɗacin rai. Alhaji Badamasi bai ce komai ba, ya ɗaga wayarsa kawai ya kira Hajiya. Tana ɗagawa ya ce, "Ki turo min Sakina ɓangaren baƙi yanzun nan." Daga haka ya katse kiran. Falon ya ɗauki shiru na ɗan wani lokaci. Ba jima ba kuwa sai ga Sakina ta yi sallama a cikin falon, tana sanye da doguwar rigar atamfa na wani material da mayafi. Sau ɗaya Nazifi ya kalle ta ya kau da kai bai ƙara ba. Ita ma kallonsa ta yi daga shi har Abdullahin, kana ta isa kusa da abbanta ta zauna tana faɗin, "Gana Abba, Hajiya ta ce kana son ganina." Da hannu ya nuna mata Nazifi yana faɗin, "Mijinki ne ya zo ya ban haƙuri tare kuma da yin bikonki. Na ja masa kunne kar ya ƙara dukanki, idan kuma ya ƙara zan ɗauki mataki. Sai kuma shi ma ya kawo nasa ƙorafin akan ba kya neman izininsa kan wasu abubuwan, sai dai kawai ki riƙa sanar da shi kai tsaye." Sakina ta ɗago kanta tana kallon Nazifi wanda ya saurin ɗauke kansa. Jim ta yi kafin ta ce, "Abba, ina faɗa masa, ko wannan ma tafiyar na sanar da shi, shine ya ce ba za ni ba. Kuma in zai faɗi gaskiya, ina na taɓa zuwa ban gaya masa ba?" Ta faɗa tana kallon Nazifi wanda shi ma yake kallon ta ido cikin ido na wani lokaci. Abba ya ce, "To kai ka ji abin da ta ce, cikin ku ban san waye mai gaskiya ba." Ba Nazifi kaɗai ba, hatta Abdullahi sai da ya ɗago kansa yana kallon daga uban har yar yana jinjina kai. Cikin ɗacin rai Nazifi ya ce, "Me zan ƙaru da shi idan na yi miki ƙarya Sakina? Tunda muka yi aure baki taɓa bani girma na a matsayina na mijinki ba. Baki taɓa buɗe baki idan wata tafiya ta kama ki ki ce min, 'Nazifi, ranar kaza za mu yi tafiya, ina neman izinin ka.' Kin taɓa yin haka? Idan kuma kin taɓa, sai ki sanar da ni, kin ji?" Ya ƙara shi faɗa yana sakar mata idanuwansa. Ita ma kallonsa take kafin ta sunkuyar da kai ƙasa tana wasa da gefen mayafinta. Alhaji Badamasi ya gano ‘yarsa ba ta da gaskiya. Cikin borin kunya ya ce, "Shikenan, ke Sakina sai ki gyara, kin ji ko?" Daga Abdullahi har Sakina da kallo suka bi shi kawai. Ganin yana shirin miƙewa ya sa Nazifin ya ce, "Abba, ina da wata magana." Komawa yayi ya zauna yana faɗin, "Ina sauraron ka, kai sauri domin ina da taro zan fita ne." Kai tsaye Nazifi ya ce, "Ba zan hana Sakina aiki ba, ba kuma zan hana ta ta taka duk inda take so a wannan ƙasar ba, saboda ni ne na yi sake har hakan ta faru. Amma ta sani dole ta riƙa zuwa gidana na Kaduna tana yin weekend ɗinta. Bai zama dole ina matsayin mijinta kuma a ce kullum sai dai ni na riƙa kwasar jiki ina binta ba. Maganar gaskiya na gaji, ba zan iya ba." Sakina ta ɗago tana kallon sa sannan ta ce, "Wane gidan a ciki, naka ko wanda Abba ya ba mu?" Kai tsaye ya ce, "Nawa dai, shine ai mallaki na, wanda Abba ya baki kuma wannan mallakin ki ne." Cikin zafi ya faɗi maganar wanda ya sa Alhaji Badamasi ya yi tsayi yana kallon Nazifin, ganin yadda Nazifin ya haɗe rai. Allah na gani ba shi da burin ganin auren.
Sakina ya mutu, domin duk cikin 'ya'yansa Sakina ta fi kowa dacen mijin ƙwarai, sauran daga 'yan iska sai marasa tarbiyya. Ga dai dukiyar amma babu tarbiyya. Shi kuma Nazifi gashi dai ba mai kuɗi ba, amma dai akwai hankali da tarbiyya. Shi kuma Abdullahi ya ji daɗin maganar da Nazifin ya yi, domin shine ya bashi shawarar ya kamata ya bar gidan da mahaifin Sakina ya ba su ya koma nasa, shine kawai mutuncinsa. Kafin Sakina ta samu damar magana, Abba ya riga ta da faɗin shikenan za ta dinga zuwa, ba shikenan ba, ya faɗa cikin son kau da zancen. Kan Nazifi na ƙasa ya ce shikenan Abba. Alhaji Badamasi ya miƙe yana saba babbar rigarsa, lokaci ɗaya yana faɗin sai ku je ku yi ta haƙuri, ka dai ji abin da na faɗa maka, ba na son na ƙara jin zancen duka. Nazifi ya ce insha Allahu. Sakina ta yi zarab ta ce Abba, ina son ya yi min lamuni sai bayan na koma Abuja ranar sati sai na koma Kaduna. Kafin ma Abba ya yi magana, Nazifi ya riga shi da faɗin Allah ya kiyaye hanya. Jin haka yasa Alhaji Badamasi bai ƙara magana ba. Sa Abdullahi suka yi masa sallama ya fice daga falon. Ganin haka yasa Abdullahi ya miƙe yana faɗin idan kun gama ina mota. Daga haka kawai ya fice, domin maganar gaskiya ya gaji da zaman gidan nan. Da kai Nazifi ya amsa masa kafin ya ce oke, ni ma gani nan zuwa. Daga haka ya mai da kallonsa kan Sakina wacce ta kafe shi da ido tana kallonsa. Ganin duk ya rame, ganin sun kwashi wajen mintuna 5 babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai, yasa Nazifi miƙewa yana faɗin mu za mu koma tunda baki iya gaisuwa ba ko? Ita ma miƙewar ta yi tana faɗin baka so na gaishe ka ba ne, kai da kake kallo na kana kau da kai. Yana shirin magana ya ji wani masallaci da ke kusa da gidan na Sakina ana kwala kiran sallah. Ido ya fiddo yana faɗin har azahar ta yi, lalle mun kwashi zaman rashin dalili a gidan nan, to mu za mu ɗauki hanya, gobe zan koma bakin aiki na. Daga haka kawai ya sa kai ya fice. Cike da mamaki take bin sa da kallo kafin daga bisani ta taɓe baki ta shige cikin gida. A ran da tana jin ko a haka aka tsaya ita ke da riba. Yana fitowa ba su tsaya ba, kawai ya buɗe ɓangaren direba ya shiga ya zauna. Dama already Abdullahi na gefen mai zaman banza. Motar ya tada ya saki horn, mai gadi ya wangale musu gate suka salala waje. Sai da suka daidaita motarsa akan titi ne kana Abdullahi ya ce wa Nazifi har kun yi sallaman ne? Tsaki Nazifi ya ja kafin ya ce wani sallama, fitowa ne na barta ta tsaya mulkin ta, kila jira take yi ita ma na bata haƙuri kamar yadda na bawa ubanta. Ya karasa faɗa cikin ɓacin rai. Kai kawai Abdullahi ya kaɗa kafin ya ce ka tsaya mu yi sallah idan ka ga masallaci akan hanya tunda ka ga lokaci yayi. Oke kawai Nazifi ya ce masa. Daga nan kowa yayi shiru yana sake-sake a cikin ransa. Sakina kuwa faɗa Hajiya ta hauta da shi lokacin ta tambaye ta ina su Nazifin, ta ce ai sun tafi. Nan ta fara faɗin rashin kunyarsa ta yi yawa, har ya iya zuwa bai shigo ya gaishe ta ba. Sakina dai bata iya magana ba, kawai ta dukar da kai. To wai me ma za ta ce ne? Ko ita ɗin ma Nazifa bai mata kyakkyawan kallo ba, ballantana har ta ga wajen cewa ya shigo ya gaida Hajiya. Sumi sumi ta yi ta wuce ɗakin ta. Daman Abba yana dawowa ya fita zuwa wajen taron su na 'yan siyasa. Duk yadda Ruki ta so Sakina ta faɗa mata yadda suka yi a falon Abba, ƙi ta yi saboda ta tsani rainin hankali. Batun yau ba ta lura Ruki tana raina mata Nazifinta. Tun lokacin auren su take faɗin ba ajinta ba ne, ta fi ƙarfinsa, ballantana a yanzu da suka samu matsala sai ƙara rura wutar take yi tana cewa kar Sakina ta koma, alhali ita har yanzu bata samu wanda zai kwashe ta ba, ita tana jiran mai kuɗi. Ko babu wanda ya zo a cikin talakawan ma da ta raina. Ƙawar Sakina ce tun suna yara, amma a hakan ma suna da bambancin ra'ayi. Sai dai Sakina ta dame ta ta shanye a girman kai da kuma takama da isa da komai. Su Abdullah ba su shigo Zaria ba sai bayan sallar magariba saboda sun yi tsaye-tsaye akan hanya. Sun tsaya sun yi sallar azahar sannan suka ɗau hanya. Lokacin sallar la'asar ne suka tsaya suka yi sallah suka ci abinci. Nan suka ɓata lokaci kuma duk da ba su yi gudun da suka yi a lokacin da za su je ba. Kai tsaye gidan su Nazifin suka fara isa. Abdullahi shine ya kora wa Malam Wada dukkan abin da ya wakana. Kai kawai ya girgiza kafin ya ce Allah ya kyauta na gaba. Sai ka kiyaye, ka dai ji da kunnanka abin da ni ma ya gaya min. Ba zan so a ce yau na saka baki ka saki matarka ba, domin lokacin da ka ganta kuka daidaita kanku ni dai ban sani ba. Amma dai na san na fita haƙƙinka wajen nuna maka kuskurenka na auren 'ya'yan masu kuɗi, ka nuna min babu matsala, babu abin da zai faru. To yanzu ko dole ne ka yi haƙuri ka zauna da ita a yadda take, tunda dai ka ji kuma ka gani. Inna Abu da ke zaune ta taɓe baki sannan ta ce shi ko kunya ma baya ji, matarsa ba ta daraja shi, ballantana ta daraja mu iyayensa da ƙannansa da kuma 'yan uwansa. Me ake da mata irin Sakina? Wallahi malam rabanta da gidan nan tun lokacin da kai ciwon kafar nan wajen shekara. Malam Wada ya kada baki ya ce wannan duk ba abin damuwa ba ne Abu, idan bata zo ba kanta ta yi wa. Yara nawa gare mu waɗanda kullum ke kan hanyar zuwa gaishe mu, sarkai nawa gare mu masu ganin kimar mu, akwai waɗanda ma ba mu haifa ba amma suna ba mu girman mu. Saboda haka bai kamata ki damu kanki da wannan ba. Ni dai magana ta ta ƙarshe da shi, kar na ji kuma kar na sake gani ya saka hannu ya daki 'yar mutane, ballantana har mahaifinta ya kira ni yana gaggaya min maganar banza.
Abdullahi ya ce, "Haba baba, kai kuma sai ka ƙyale shi?" Malam Wada ya dariyarsa ta manya kafin ya ce, "To Abdullahi, idan ban ƙyale shi ba dukansa kake so na yi, ko ni ma na biye masa mita sa'insa? Ban ga laifinsa ba, domin dukan abin da ya kira ya gaya min ba kowa ba ne ya ja min sai Nazifi. To akan me zan damu kaina?" Ya faɗa yana kallon Abdullahi da Nazifin duka a tare. Inna Abu ta ce, "Ina fa malam, abin ne na Hausawa da suke faɗin ɗan kuka shi ke jawa uwarsa jifa." Malam Wada ya ce, "Shi ne ma Abu." Daga Nazifin har Abdullahi babu wanda ya ƙara yin magana, gara ma Abdullahi sun ɗan taɓa hira da Baba Wadan, Nazifi kuwa ƙala bai ce ba, to me ma zai ce musu bayan dukan abin da baban ya faɗa gaskiya ne. Dama abin da ya gudar masa kenan a lokacin bai gani ba, idanuwansa sun rufe da soyayyar Sakina da kuma cikar burinsa da muradinsa. Daga gidan su Nazifi masallaci suka wuce suka yi sallar magariba, sai suka shiga gidan mama. Ya samu ma su Amira Awal ya tafi kai su gida, bai ma dawo ba. Zama suka yi suka gaisa da mama shi da Nazifin. Tana tambayar su daga ina, Abdullahi ya ce daga Kano. Daga nan bata ƙara neman jin ba'asi ba domin ba abin da ya shafe ta ba ne. Mariya ce kaɗai a gidan, ita ce ta zubo musu tuwon dawar da ta yi miyar kuɓewa busasshiya. Sanin Abdullah masoyin tuwon dawa ne. Ana kawowa Abdullahi ya kalli Nazifi yana faɗin, "Mutumina, gafa tuwon dawa." Ya matsa fuska Nazifi yayi kafin ya ce, "Kai ka ci, kai sauri, ina so na ajiye ka a gida ne, Kaduna zan koma a daren nan." Abdullahi ya miƙe yana faɗin, "Kaduna kuma? Haba, ka bari sai gobe da safe mana." Nazifi ya ce, "Gara na tafi yau ɗin kawai, ka ji mutumina." Abdullahi bai sake magana ba, ya fita waje ya wanko hannunsa ya dawo ɗaki. Ya zauna ya tankwashe ƙafa ya buɗe kular tuwo da miyar, ƙamshin man shanu na tashi. Domin yadda Abdullahi a gidansa baya ciyar da iyalansa cimar banza, haka ma ƙannansa da mama su ma suna cin cima mai kyau. Domin duk wata yadda zai siya kayan abincin gidansa haka zai sayi na gidan mama, haka kuma zai danƙa mata kuɗi a hannunta. Daga can bakin titi akwai wani mai nama wanda Abdullahi ya yi wa magana, su mama su dinga karɓar na miya a wurinsa. Duk wata sai ya dinga biyansa. Da gudu ko mutumin ya yarda, sanin Abdullahi ba zai taɓa yi masa wasa da kuɗi ba. Yana cin tuwon suna ɗan taɓa hira da Nazifi, wayarsa ta yi ƙara. Ya dakata da cin tuwon ya ciro wayarsa da ke gaban aljihunsa. Sunan da ya gani ya fito daga jikin wayar ne baro-baro ya sa shi sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Na yi laifi ban kira Hausina ba tun ɗazu da muka yi magana muna hanyar dawowa." Ya faɗa lokaci ɗaya yana ɗaga kiran. Daga can ɓangaren Hafsa ce, "Hello abban Amira, kun iso ne?" Cikin sanyin murya ya ce, "Mun iso yanzu nan babu daɗewa Hausina. Muna gidan mama da Nazifi, yanzu nan zai maido ni inda ya ɗauko ni." Ya faɗa yana kallon Nazifi da yake dariya. Hafsa ta ce, "Shikenan sai ka dawo. Sa Amira ma Awal ya kawo su yanzu nan ma ya fita." Kai ya kaɗa yana faɗin, "Haka mama ta ce, gaskiya ya kyauta. Sam na manta da su kafin na fita ban kira shi na ce idan ya tashi daga kasuwa ya mai da su gida ba." Hafsa ta ce, "Ni ma sha'afa na yi wallahi, gashi dai mama ta saka ya maido su ai." Cikin gamsuwa ya ce, "Ta kyauta, sai na iso." Daga ka yanke kiran hararsa Nazifi yana faɗin, "Malam, za ka yi ka gama na kai ka gida ne ko kuwa na ƙara gaba?" Abdullahi ya ce, "Wai ka ƙara gaba? Dama a gidan mama ka ɗauke ni? Wallahi ko Legas zaka kwana yau ba Kaduna ba sai ka maida ni inda ka ɗauko ni, ka ji ma na rantse maka." Nazifi bai ƙara magana ba, ya maida hankalinsa kan wayarsa, shi ma Abdullahi ya ci gaba da cin tuwansa. Sallamar Jidda ce ta katse musu shirin nasu, mama ce ta amsa da take kai komo a tsakar gida. Cikin bacin rai mama ta ce, "Ina kika tsaya Jidda? Daga ki miƙa wa baba ai rariyarta shine sai ki je ki share kafa ki yi zaman ki sai bayan magariba." Jidda ta kada kai tana faɗin, "Mama, gidan su Rumana fa na shiga." Mama ta ce, "Awo, to za ki yi bayani ne, yayan ku yana ciki." Sai lokacin ne ta lura da takalma sawo ciki guda biyu a ƙofar ɗakin. Ido ta zaro tana dafe ƙirji. Kafin ta samu zarafin magana, Abdullahi da ke cikin ɗakin ya ɗan ɗaga murya yana faɗin, "Shigo nan don ubanki Jidda." Ya faɗa cikin zafin rai da wani ɓacin rai na yadda Jiddan take neman ta fita zakka a cikin su. Jikinta a sanyaye ta shiga ɗakin tana kallon mama, wacce ta juya ta shige kicin tana faɗin, "Ni ki daina kallo na. Jidda san ba kya jin magana, Mariya ta fi ki gudun zuciya wallahi." A ƙofar ɗakin ta coge tana wani raba ido. Nazifa ta gaisar ya amsa yana kallonta. Kafin ta mai da kallonta kan Abdullahi tana faɗin, "Ina wuni yaya?" Ko kallonta bai yi ba sai cin tuwonsa kawai yake yi. Ganin haka yasa jikin Jidda ya fara rawa domin ta tuna kwanaki sai da ya ja mata kunne akan ana aikenta tana biyawa gidan ƙawaye, musamman ma gidan sun Rumana, wacce dama ya raba ta da ita saboda Rumanar 'yar duniya ce, ga ta bata da kunya. Duk haka 'yan gidansu suke, kuma ya ja wa Jidda kunne akan ta rabu da ita, amma ta ki domin ƙawarta ce sosai, ajinsu ɗaya a makarantar boko da Islamiyya. Mariya ce ta fito daga uwar ɗakin mama da hijabin da ta yi sallah za ta wuce. Abdullahi ya kira ta, ta waigo ta zo. Hannu ya nuna mata yana faɗin, "Kwashe wannan kayan, na ƙoshi." Babu musu ta durƙusa ta tattara kulolin ta fita zuwa waje. Suka haɗa ido da Jidda ta sakar mata gwalo, ita kuma ta harare ta. Miƙewa.
Yayi ganin haka yasa Jidda ta fita da sauri tana rawar jiki, ta zata zai da keta ne, sai ta ga kawai ya nufi bakin robar ruwa ya ɗiba ya wanke hannunsa tas yana faɗin, "Mama, tun yaushe kika aiki yarinyar nan?" Mama ta fito daga kicin tana faɗin, "Tun wajen ƙarfe 5 na yamma, amma fa kana kallo sai yanzu ta shigo gidan nan." Bai ce komai ba sai da ya gama wanke hannunsa ya ɗago da kansa yana yarfe ruwan hannunsa yana faɗin, "Ke zo nan," ya faɗa yana kallon Jidda wacce ke tsaye tana raba idanu. Cikin tsoro ta ƙaraso gabansa tana wani fiki-fiki da idanu. Cikin fushi ya ce, "Daga gidan uban wa kike? Da mama ta aike ki ta ce ki biya wani wajen ne?" Ya faɗa yana kallonta yana ƙara sakar mata harara. Kai ta fara sosawa ta kasa magana. Wata tsawa ya daka mata wanda ba ita ba hatta Mariya sai da tsawar ta razana ta. Ta makale a cikin kicin ɗin tana leƙen ya Abdullahi da ke tsaye a tsakar gida yana faman huci. Cikin fushi yake faɗin, "Ba da ke nake magana ba?" Baya Jidda ta ja cikin rawar jiki da na murya take faɗin, "Dama dama dama bata je makaranta ranar Juma'a bane, shine na shiga na gani ko lafiya." Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, "Saboda nan ne inda mamar ta aike ki ko? Kin raina maman ko? Shi yasa duk inda ta ajiye ki ba kya iya zama wurin sai kin canja direction. Kin fi son kullum a dinga bin ra'ayinki kuma a zira miki ido ana kallon ki ko?" Ya faɗa cikin tsawa. Muryanta ce ta fara rawa kamar za ta yi kuka ta ce, "A'a." Nuna ta yi da yatsa yana faɗin, "Saka gwiwoyinki a ƙasa dan ubanki. Yau sai kin raina kanki. Duk wani tashin iskancin ki sai na sauke miki shi. Gobe idan aka aike ki daga gidan da mama ta ce ki tsaya ba za ki iya ƙarawa gaba ba." Ya faɗa yana waiwayen neman abin duka. Da sauri Jidda ta zube har ta fara hawaye. Sanin halin ya Abdullahi tsab zai saka sanda ko bulala yayi maka dukan tsiya ko a gefen kwalar rigarsa. Tana kuka take faɗin, "Dan Allah yaya Abdullahi ka yi haƙuri, na rantse har ga Allah ba zan ƙara ba." Wani ƙaramin ice ya ɗauko ya nufe ta da shi yana faɗin, "Na san sai kin ƙara Hawwa'u." Da sauri ta ce, "Wallahi ba zan ƙara ba, ka ji ma na rantse yaya." Mama na gefe ta ce, "Rantsuwar banza ce kike yi Jidda da kukan tsoro, amma baki da gudun magana kwata-kwata." Abdullahi ya ce, "Ƙyale ta mama, ni yau zan kawo ƙarshen taurin kanta dan ubanta. Maza ki kwaban hijabin jikinki, kin san Allah yau sai fatar jikinki ta ɗaga saboda duka. Kila daga yau zaki kiyaye tsayawa inda aka aike ki da kuma rabuwa da wannan yarinyar mara tarbiyya wadda tuntuni na raba tsakaninku da ita." Jin haka yasa Jidda ta ƙara rushewa da kuka tana roƙon Abdullahi da yayi haƙuri, amma ya ƙi sauraron ta, sai ma cewa yayi ta yi maza ta cire hijabin jikinta. Hatta Mariya da suke takun saka da Jidda sai ta ji tausayinta, shi yasa a rayuwarta tana gudun abin da zai saka ta ta shiga tarkon ya Abdullahi. Mama kuwa ita ma da kanta tausayin Jiddan ne ya kama ta, sai dai bata isa ta hana Abdullahi ɗaukan mataki akan Jidda ba tunda bata jin magana. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ya shayi mata faɗa akan shegen yawon bin gidajen ƙawaye, amma kwata-kwata Jidda bata jin magana. Nazifi ne ya ji magiyar ta yi yawa ya fito yana faɗin, "Kai mutumina, dan Allah ka ƙyale ta mana tunda ta amsa laifinta kuma ta baka haƙuri, karka da ke ta please." Cikin ɓacin rai Abdullahi ya kalli Nazifi yana faɗin, "Kana fa ganin ɗabi'un yarinyar nan, rawar kanta zai saka wallahi na kusa kashe ta da duka." Nazifi ya ƙarasa kusa da Abdullahi ya karɓi sandar hannunsa yana faɗin, "Ka yi haƙuri mutumina, ka yi mata afuwa ko saboda ni dan Allah." Ya faɗa yana kallon Abdullahi wanda yake ta sakin huci shi shi kaɗai. Ajiyar zuciya ya sauke bai yi magana ba. Nazifi ya waiwaya ga Jidda yana faɗin, "Mai da hijabin ki kin ji?" Da sauri ta mai da hijabin jikinta wanda ta riga ta cire har farar t-shirt ɗin jikinta ta bayyana, wanda ya bayyana surar jikinta. Kau da kai Nazifi yayi da sauri yana jin wani yanayi da bai taɓa ji ba, duk da cewa duka ƙannan Abdullahi babu wacce bata tashi a gabansa ba. Fushin Abdullahi ne ya sauka yasa cikin sanyin murya ya ce, "Da ka bari na mata dukan mutuwa abokina, bar ganin tana wannan kukan ba zai hana ta gobe ta ƙara maimaita laifin ba." Juyawa Nazifi yayi ba tare da yawa Abdullahi magana ba, ya kalli Jidda yana faɗin, "Kinga tashi tsaye." Babu musu ta miƙe tana share hawaye. Mama da ke gefe ta ce, "Da baka ƙwace ta ba Nazifi, da ka bari ya mata ko kaɗan ne." Nazifi ya ce, "Haba mama, har da ke autan ki ce fa." Mama ta ce, "Autan ce ba ta jin magana Nazifi, yayansu ne daidai maganin ta wallahi, tunda daga Mariya har Awwal ta raina su, ba su isa su yi mata magana ta ji ba." Nazifi ya sakar wa Jidda ido kawai yana kallon ta. Lokaci ɗaya yana nazarin ta, ganin tana share kwalla da gefen hijabin ta yasa ya ce, "Hawwa'u." Ya kira ta cikin wani sauti wanda yasa ta dago da jajayen idanuwanta tana kallon sa cikin wani yanayi da ita kanta bata san dalili ba. Ta ji kawai yaya Nazifin yau yana mata kwarjini, duk da daman babu wasa a tsakanin su, dalilin yana abokin babban yaya a gare su. Cikin mutuwar jiki ta sunkuyar da kanta ƙasa ta kasa jure kallonta. Shi ma nasa ɓangaren haka ne, wani iri yake ji a cikin jikinsa game da idanuwanta. Cikin dakiya ya ce, "Kin dai gani yau na ƙwace ki a hannun yayanki ko? Gobe kuma bana nan."
Nan idan kika ƙara kin san abin da zai biyo baya ko? Ni da kaina ba zan hana shi hukunta ki ba tunda ba kya jin maganar na gaba da ke. Jidda cikin raunin murya ta ce ba zan ƙara ba ya Nazifi. Yanayin yadda ta faɗi sunan nashi ya ƙara kashe mai jiki, amma sai ya basar cikin son girma ya ce kin yi alƙawari? Ya faɗa yana kafe ta da idanuwansa. Bata ɗago ba, ta ɗaga kanta tana faɗin insha Allahu na yi alƙawari ya Nazifi. Limshe idanuwansa yayi kafin ya buɗe yana faɗin na ji daɗin haka. Please ki zama mai jin magana, kar na sake dawowa gidan nan na ji an ce Jidda ta yi wani laifin, kuma ki dinga girmama na gaba da ke kin ji? Mariya da Awwal yayyinki ne, idan suka gaya miki gaskiya to ki saurare su. Yau idan babu su kina da wasu shakikan yan uwan ne da za su faɗa miki gaskiya? Jidda ta girgiza kai, murmushi Nazifi yayi kafin ya ce yauwa to maza ki ɗauki buta ki yi alwala ki shiga ɗaki ki yi sallah sai ki zo ki ci abinci ko? Kai ta fara ɗagawa kafin ta ce na gode ya Nazifi, Allah ya saka da alkhairi. Ta faɗa tana wucewa bakin famfo inda jerin butoci yake, ta zari ɗaya tana cire hijabin jikinta ta sakale a jikin igiya ta faɗa ban ɗaki. Da kallo dukkaninsu suka bi ta, barin ma Nazifi da ya zama wani irin mutum mutumi na ganin irin dirin da Allah ya ba wa Jidda wanda bai taɓa lura ba sai yau. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin